Ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. A yau dai jam'iyyun adawa na Coalition sun ƙaddamar da sabuwar tafiya ƙarƙashin jam'iyyar ADC. A cikin wannan jam'iyya ta ADC ne dai za su jijjige jijiyoyin Bola Ahmed Tinubu, su tumɓuke shi daga shugabancin Najeriya, su maye gurbinsa a shekara ta 2027. Lallai kam aiki ya samu mai yin sa. Wannan babban aiki da ke gabansu kuwa zai gudana ne a ƙarƙashin jagorancin wannan jam'iyya ta ADC zuwa har babban taronta. Tsohon shugaban majalisar dattawa David Mark da kuma sakatarensa tsohon gwamnan jihar Osun, wanda tsohon na hannun daman shugaba Tinubu ne, Rauf Aregbesola. Tuni dai a yau dai a taron dai jam'iyyar ta ƙaddamar da su, sannan kuma ta ba su amanar jagorancin wannan jam'iyya. Nan lokacin da asalin shugaban jam'iyyar ta ADC kenan Nwosu yake sauka daga muƙaminsa da sauran duk wasu masu muƙamai a jam'iyyar ta ADC, inda suka ajiye muƙamansu suka damƙa wa David Mark zuwa wannan sabuwar tafiya.
Now is APC comot for road o, APC don come. We no get break o, APC don come. Can we say bye bye to APC? Thank you very much. To recognize my brother and friend, Senator Bala, my brother from Katsina State, you are welcome. I also want to quickly recognize the former
A ina aka gudanar da wannan taro? An gudanar da wannan taro ne kuwa a ɗakin taro na Shehu Musa 'Yar'adua Center da ke Abuja. Amma asali ba nan suka shirya za su gudanar da wannan taro ba. A'a, sun shirya za su gudanar da taro ne a wani hotel mai suna Wells Carlton Hotel and Apartment da ke unguwar Asokoro a babban birnin tarayya Abuja. Amma sai dai ana dab da za a fara taron, otal ɗin ya ba su sanarwar cewa ba zai iya ɗaukan wannan baƙuncin taro nasu ba. Wanda hakan ma har ya sa aka fara zargin cewa duk wannan wani ƙulle-ƙulle ne da wani take-take daga ɓangaren gwamnati domin daƙile wannan tafiya. Wannan shine saƙon da wannan hotel ɗin ya tura wa masu shirya wannan taro, kamar yadda jigo a jam'iyyar PDP Dele Momodu ya wallafa a shafukansa na sada zumunta. Zuwa ga abokan hulɗarmu, mun gode muku sosai da kuka zaɓi Wells Carlton Hotel and Apartment. Amma muna mai baƙin cikin sanar da ku cewa saboda wani lamari na cikin gida da ya shafi wata doka da ƙa'ida, ba za mu iya ci gaba da ɗaukar nauyin taron ku ba kamar yadda aka tsara. Muna sane da cewa saura ƙasa da awanni 24 kafin lokacin taron. Muna ba ku haƙuri kan lokaci da kuma ƙalubalen da hakan zai iya haifarwa. A wannan saƙon na otal ɗin dai bata ambataci komai ba, ko an tursasa ta ko kuma an hana ta. Amma dai mutane na ganin komai ma mai iya yiwuwa ne a Najeriya. Idan muka sake dawowa ɗakin taron na Shehu Musa 'Yar'adua kuma, kamar yadda ba su yi wata wata ba bayan hana su can suka koma can. Dandazon 'yan adawar sun cika maƙil, wannan ɗaki ya yi cikon kwari da su Atiku Abubakar, Peter Obi, Nasir El Rufa'i, Aminu Waziri Tambuwal, David Mark, Rauf Aregbesola, Sule Lamido, David Mark, kai da dai sauransu da dama. Sannan yana da kyau mu san cewa ba iyaka 'yan jam'iyyun adawa daga jam'iyyar PDP da Labour Party ba ne suka halarci wannan taro. A'a, har da wasu muƙarraban jam'iyyar APC, musamman waɗanda suka yi aiki a lokacin mulkin Buhari, kamar su Amaechi ɗin. Akwai kuma tsohon ministan wasanni Solomon Dalung. Sannan kuma akwai tsohon ministan shari'a Abubakar Malami. Yana wajen taron ne ma ya wallafa takardar ficewarsa daga jam'iyyar APC, inda yake tabbatar da cewa a yanzu ya koma jam'iyyar ADC. Kamar yadda ya wallafa wannan takardar da Turanci, ya zo ya sake wallafa ta da Hausa mai taken "Yes, it is ADC." Ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, jama'ar jihar Kebbi da ma Najeriya gabaki ɗaya. Bayan dogon tunani da shawarwari da muka ɗauki dogon lokaci muna yi, a yanzu na yanke shawarar ficewa daga jam'iyyar APC tare da kuma komawa jam'iyyar ADC a matsayin sabuwar tafiya da masu kishin ƙasa suka amince mu yi amfani da ita domin fitar da Najeriya akan halin da take ciki." Rubutun nasa dai yana da tsayi, inda ya riƙa bayyana dalilan da ya sa ya fice daga jam'iyyar APC filla-filla, wanda suka haɗa da batun tsaro, Da kuma rashin shugabanci da taɓarɓarewar tattalin arziki. Sannan ya ƙarƙare da cewa shigansa jam'iyyar ADC wani ra'ayi ne na ƙashin kansa. Sa'annan kuma yana tabbatar da jama'arsa ta jihar Kebbi da ma Najeriya gaba ɗaya ya yi wannan abin ne domin ceto Najeriya daga halin da take ciki.
Please, please, can we all clear the aisle, please? Please, everybody here, please, let's move.
A yanzu dai abin da za a ci gaba da sa ido a gani shine wa za a ba mawa, me za a ba mawa, wa zai yi takara, wa zai yi mataimaki. Wannan wanda shine kuwa masana ke ganin idan ba su yi hankali ba, wankin hula zai iya kai su ga dare. Kasancewansu dukkansu ƙusoshin 'yan siyasa ne, kuma kowa buƙatarsa ce ta kawo shi. Domin tun ba a je ko ina ba ma, tuni Peter Obi, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party a zaɓen shekara ta 2023, har ya gabatar da wani ƙuduri ma wannan coalition na cewa yana da buƙatar a bashi takarar shugaban ƙasa bisa alƙawarin cewa zai yi wa'adi ɗaya na shekara 4. Shugaban ƙungiyar nan ta Obidient Movement na duniya gaba ɗaya, Dr. Yunusa Tanko, shi ne tabbatar wa manema labarai, ya ce tuni sun miƙa wannan ƙuduri wa shi Atikun da kuma David Mark, Nasir El-Rufa'i. Ya ce yanzu ya rage ga nasu su yi shawari akan wannan ƙuduri da suka damƙa musu. Ya ce shekara 4 sun wadatar da Peter Obi, kuma tabbas duk da dai baya cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, muddin aka bashi to tabbas zai yi shekara huɗunsa kuma zai sauka. To fa dandan dandan dan shi ma Atikun dole ka san akwai buƙatarsa. Haka Nasir El-Rufa'i da duk dai sauran muƙarraban da suka shiga wannan coalition. Mu dai namu idanu za mu ga yadda za ta kaya, kuma Allah Ubangiji ya tabbatar da alherin wannan haɗuwa tasu.